Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا قريب فيسره لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثير فكسر، فإن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Uwana masu kallonmu a Irshadu TV, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah, muna salati ga manzon tsira Annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah. Muna addu'a wa malumanmu na ƙasa da ƙasa, a kan gaba a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah taimake shi da mataimakansa Sheikh Yusuf Sambo da kuma sauran mataimaka baki ɗaya. Muna addu'a wa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, shugaban admin, Allah taimake shi da shi da mataimakansa. Muna addu'a wa janar na 'yan agaji Alhaji Isa Waziri da mataimakansu irin su Baba Didi da sauran 'yan agaji gaba ɗaya, da shugabannin malamanmu na state state da kuma na rassa da kuma na kwamitoci a duk inda mutum wato musulmi ahli sunna yake. Allah ka taimake mu bisa bin littafin Allah da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, zallakum shahru siyam, ga watan Ramadana ya zo, saura kaɗan, Ramadana alal abuwa, ga Ramadana a bakin gari zai shigo. Me kake zato wani sanata naka ko wani mawadaci masoyinka mai kyauta ya ce gani nan zuwa, don haka azumin nan abin da za ka ci da na matanka da na 'ya'yanka, suturan sallanka da abincinka gaba ɗaya da naka da na mata duk yana wuyana, gani nan zuwa, saura kwana 10. Ya za ka ji ɗoki? Ya za ka yi murna? Haba, murna har kunne. To kana sahaba ridwanullahi alaihim ya farahuna bi qudumi Ramadan, suna farin cikin tahowar Ramadana, aksaru bi farihihim bi qudumi ghaiban lahum, fiye da yadda suke murnan wani ɗan uwa mai daraja, mai mutunci, mai kyauta, gashi ya tafi tafiya ya dawo, ya ce tare za mu yi azumi. Kuma kai kasa an kai azumi tare da shi babbar giginya ce, babbar wato itaciya, za ka huta, ka huta a babbar inuwa. To haka yake. To sahabban Annabi suna murnan zuwan azumi fiye da murnan da suke na zuwan wannan mai alheri, don suna addu'a: Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Suna addu'a: Allah kai mana albarka a Rajab, Allah kai mana albarka a Sha'ban, Allah ka kai mu Ramadan. Kaji tun wata 2 suke addu'a, suke faman Allah ka kai mu Ramadan. Wani hadisi ma ya ce sabon Annabi fa idan an gama azumi za su yi wata 6 suna roƙon Allah ka karɓi azumin da muka yi, karɓi nafilfilinmu, karɓi karatun Ƙur'anin da muka yi, karɓi sadakokinmu, karɓi addu'o'inmu. Suna ta yi har wata 6. Idan wata 6 ya yi, sai kuma su fara addu'an Allah ka da mu kuma sabuwar shekara ta Ramadan. Wata 6 suna roƙon Allah ya karɓi aikinsu, wata 6 suna roƙon Allah ya daɗa kawo musu Ramadana. To me zai hana su murna ga wannan wata?
Arra'u rahma, wal mimu maghfira, wad dadu damanun lil janna, wal alifu amanun minan nar, wal nun nurun min al alimul hakim. Wato kalmar nan na Ramadana shi hamsata ahruf, harafi biyan ne: arra wal mim wal dad wal alifu wal nun. Raɗin nan na Ramadana rahama ne ya zo, Allah ka yi mana rahama. Mimun na Ramadana ɗin nan maghfira, gafara ne, Allah ka yi mana gafara. Dadun na Ramadana naharun fil janna, tafki ne na Alkausara wanda Annabi ya ce mu haɗu da ku a tafkin Alkausara, nan ne za a yi waliman murnan rabbi sallim sallim. Idan mutum ya sha wannan ruwa, to tsakaninsa sai aljanna kawai. Allah ka shayar da mu. Inna a'tainakal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah ce mun baka Alkausara, da haka kai sallah, kai yanka domin neman yardan Ubangiji. Maƙiyinka kuma ya manzan Allah shine mai yankakken ko yankakken albarka. Allah muna son manzan Allah, Allah ka haɗa mu da shi a tafkin Alkausara. Allah muna son sahabbai, Allah ka haɗa mu da su a wannan tafki na Alkausara. To ya ku musulman duniya, ga Ramadana ya zo ya shayar da mu wannan ruwa na Alkausara. Wanda ya azumi to zai sha Alkausara. Sai alifun amanun minan nar, amintuwa ga barin shiga wuta. Duk wanda ya azumi to Allah zai amintar da jikinsa, ba zai shafi wuta ba ma balle ya shiga. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisi, man sama yauman fi sabilillahi zaha zaha Allahu wajahahu anin nari 70 harifan. Wanda ya azumi ɗaya tak don Allah, za a nesanta shi ga barin shiga wuta mil 70. To ya kuma wanda ya yi wata guda, yaya nisansa da wuta? Amanu minan nar, ya amunta. Allah ka ba mu daman azumi, Allah kuma ka amintar da mu, ka hana mu shiga wuta. Sai kuma nunun, nurun minal alimul hakim, haske daga masani gwani. An ce sahabban Annabi da suka ji labarin mutanen da waɗanda suka shekaru, waɗansu sun yi shekara 1000, waɗansu dubu da wani abu, suna jihadi na ɗaukaka kalma ta Ubangiji, sai suka yi kwaɗayin ina za su samu lada irin wannan. Sai aka saukar musu da daren Lailatul Qadari, sai aka bamu ita Lailatul Qadari kaman kayi jihadi ne na wata 1000. Kun ga ƙaramin rayuwa mu ba mu ce 60 ba ko 70 ko ma 80, amma kuma ga ka da rana guda ɗaya tana daidai da wata 1000. Kun ga hazihi bitilka. Allah sai ya karɓi bukatansu, sai ba da daren Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, an saukar da shi wannan Alqur'ani a daren Lailatul Qadri. Wa ma adraka, ya dare mai daraja mai girma, wai wa ya sanar da kai? Ka san shi kuwa? Kai baka san shi ba. To gashi nan, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadri ya fi wata 1000. Mala'iku na sauka, har da Jibrilu suke saukowa, ga sunan rindina rindina. Mala'ika Jibrilu shi ma da kansa, shugaban mala'iku, yana sauka wannan dare. War ruhu, ruhu shine Jibrilu. Salam, suna salamun salam, salamun salam. Abinda ake ta buƙata yadda za mu yi mu samu wannan dare shine mu nemi goman nan na ƙarshe na Lailatul Qadr, mu nemi goman nan na ƙarshen watan Ramadana. Dan sahabbai wayan sun yi ta nema a goma na farko, sun yi wayansu kuma sun yi ta nema a goma ta tsakiya lokacin da azumi ya kai 20. Ina sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hoto zai gaya musu inda take, ya samu suna tattaunawa munakasha, sai ce ai ba a goma na farko take ba, ai ba a goma ta biyu take ba, a'a tana nan a goma ta ƙarshe. Kuma a goman ƙarshen ma ka sami ne daren go 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29.
Kaga in so samu ne ka yi yadda Annabi yake yi, ka takura aikace aikacen ka, ka yi ƙoƙari ka gama gaba ɗaya kwana 10 cucur ɗin nan, ka zauna ka shiga itikafi, domin daren yana wannan tsakanin kwanakin nan 10 na ƙarshe. Haka Annabi ya ce. Da haka shi da kansa ma fa manzon Allah an gafarta masa, ɗan aljanna ne, ba maɗaukaki kamansa, amma an ce iza ja'a asharul awakhir shazza mi'zara ay qaza ahlahu wa ahya laila. In 10 na ƙarshe ya zo sai ya menene? Sai ya ɗaura dantse, wato ya dage, ya kuma ta shazza mi'zara, sai ya dage, wato dage dantse, ma'ana sai ya ɗaura ɗamara kenan. Ai kaza ahlahu, iyalansa gaba ɗaya, ahaya laila, sai su raya dararen nan. An ce Aisha ta rawaito Annabi har ya rasu ko a kwana 10 na ƙarshe Annabi yana zama ne a masallaci yana itikafi. To yan uwa, me zai hana mu ma mu yi haka? Me zai hana mu nemi wannan dare mai albarka? Dare ɗaya mai kaman shekara 1000, dare ɗaya ya fi ma wata 1000. Yan uwa, dole mu yi murna da wannan wata, kuma dole a mu tunatar da junanmu kafin ma ya zo, domin kar mu yi asara alherin da ke ciki Allah ya bamu. Shi yasa aka ce idan watan Ramadana ya zo, Annabi sai ya ce: zallakum shahara siyam, shaharun yuftahu fihi abwabul janan wa tughlaqu fihi abwabun niran wa tusfadu shayatinul marida wa yunada al munadi ya baghi al khairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir walillahi al utaqa'a minan nari fi kulli laila. Kun ji, tun kafin azumi ya zo sai Annabi ce zallakum shaharar siyam, to gafa watan azumi ya zo muku. Sai ce shaharun yuftahu fihi abwabul janan, wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna. Tun daga farkon watan aljanna abwabuha mufattahat, mufattahat al abwab. Ba wani wata da muka ji ana buɗe ƙofofin aljanna sai shi wannan. Me ma'anan a buɗe? Cewa za ka samu aljanna in ka roƙi aljanna, ka tsaya ka yi sallolin nafila, ka tsaya ka karanta ƙur'ani, ka je wajen tafsiri, ka ambaci Allah, ka tsarkake wa Allah, ka girmama Allah, ka kuma roƙi aljanna. Allah sai ce kana cikin waɗanda suka samu aljanna tun daga ta a buɗe. Haka ba za a yi maka ruwa ba. Gulikat abwabun niran, ƙofofin wuta kuma sai a rufe su. Don haka a cikin watan Ramadana ƙofofin wuta a garkame suke, a rufe. Don haka za ka ga su difati shayatin marida, sai a ɗaure shaiɗanun aljanu, shaiɗanu sai ɗaure su ake. Haka za ka ga masallaci ya cika, kaga kuma masallata sun cika masallaci, kaga kuma sadaka ya yi yawa, kaga kyauta ya yi yawa, kaga ciyarwa. Wani zai ɗauki kuɗi sai ya bayar a masallaci, a rinka abinci, ana buɗe baki. To yaya kaga wannan? Da duk masu kuɗi za su san irin ladan da ke cikin irin wannan aiki, ai sai ka ce sai ka ɗauki nauyin wasu masallatan ma, ka ce tun daga farkon azumi a yi mun lissafi, buhu nawa ne na gero, a buhu nawa ne na gero, buhu nawa ne na wake, buhu nawa ne na shinkafa, a rinka koko, a rinka dafa shinkafa, a rinka alale. Kai ne za ka ba wa masu azumi abun buɗe baki. Aljanna ta tabbata a gare ka, an kulle wuta a kanka, ba ka ba wuta, ba za ma ta ji ka ba balle ta shafe ka, domin wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna. Ta ina za mu shiga aljanna? Ta hanyar sadakoki. Mu ba wa talakoki abinci su ci, mu ba wa fakirai, mu ba wa gajiyayyu, mu cire zakka. Wanda yake da kuɗi ya ƙirga a cikin watan Ramadana ya ba da zakkansa, kaga irin ci gaba da za ka yi, kaga irin katuwar aljanna da za a baka. Kun san aljannan kowa gwargwadon yawan ladansa ne, alama kana min al'amal, amma kana alama kana min amal, gwargwadon aikin da kai.
Da haka wannan wata Annabi ya kwadaitar da sahabbai cewa ana kulle shaidanu, kuma yunadal munadi, mai kira mala'iku ta kowane nahiya, sharqan gabas kenan, garban yamma kenan, maimanatan dama kenan, kudu, maimanatan wa maisaratan, kudu da arewa. Ya bagiyal khair, ya mai bukatan arziki, ya bagiyal khair, ya mai bukatan ɗaukaka, ya bagiyal khair, ya mai bukatan mulki, ya bagiyal khair, ya mai bukatan lafiya, ya bagiyal khair, ya mai bukatan aljanna, aqbil, daga hannu roƙa an baka. Yan uwa, wannan wata fa ba mu da kamansa, wata ne zakkan watanni. Walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqasil qadirina ala tamami. Ibn Mutanabbi yana cewa shi ba wani abun kunya akan mutum irin ka huta. Mu ɗauka tun daga Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji, Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Sani, Jimada Awwal, Jimada Sani, Rajab, Sha'ban, duk ka huta, ka ci ka sha, ka yi abin da kake so da daddare, kayi yadda Allah ya halatta maka, kayi da rana, ba wani kaidi, babu wani abun nan. Sai wata ɗaya kacal a ce shi ne aka ɗora maka azumi, kuma saboda ka samu yardan Allah, kuma saboda ka samu takawa. To me zai hana ka yi? Ai abun kunya ne, ji Mutanabbi, wanda ka yi abin da ka ga dama ba azumi a waɗannan watanni, sai dai wanda ka yi na nafila. To don an ce wata ɗaya kawai ka yi shi, kuma kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum. Ba ku gani ba ayar da Allah ce ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ku duba abubuwa guda uku sirri ne tsakanin Allah da bawa. Imanu sirrun bainal abdi wa rabbi, wasiyam sirrun bainal abdi wa rabbi, wattaqwa sirrun bainal abdi wa rabbi. Tsoron imani, in ka ce ka yi imani shikenan, mu ganka kana sallah, kana azumi da sauran ayyuka na ibada, domin sirri ne tsakanin bawa da Ubangiji. Ba ku ji labarin wani CID ba, ya je ya shiga cikin musulmi, ya ji duk abin da yake nema. Bayan ya gama bincike sai ya rubuta a rubuce: sama wa salla li amrin kana yatlibuhu, falamma qada ma salla wala sama. Na yi azumi a cikinku, Na yi zakka a cikinku, na yi ibada a cikinku, amma ni ba musulmi ba ne. Na zo bincike ne da kuma ni CID ne. To yanzu buƙata ta ta biya, aikin da na zo yi na samu ainihin bukatata. Sai rubuta ma sallah wala sama, ni ba mai sallah ba ne kuma ba mai azumi ba. Ya aka yi ba su gano shi ba? Sirri ne imani, sirrin bainal abdi wa rabbi, tsakanin bawa ne da Ubangiji. Haka shi kuma azumi, za ka iya ci ka sha, ka goge bakinka, ka fito wajen abokananka, kana kukan zafin rana, kana kukan yunwa da wahala, ba wanda zai sani. Amma baka yi haka ba saboda ka san Allah yana ganin ka. Domin shi azumi sirri ne tsakanin bawa da Ubangiji. Ya ce ka bar ci, ka bar sha li'ajili, saboda ni. Za ka iya ci ka sha amma baka yi ba. Ya ce saboda ni ka bar ci ka bar sha, wa ana ajizi bihi, da haka ni ne kawai zan baka ladan azumi. Da haka in kai sadaka za a baka lada 10, 10 zai zama 100, 100 zai zama 700, shikenan an baka lada. To amma shi azumi ba a ba da lada ya ɗaya juza, dumbuzowa ake kawai a yi ta baka. To me zai hana mu yi azumi? Don mu samu mene? Don mu samu imani tabbatacce. Da haka a saumu sirrin bainal abdu. Haka taqwa ma, Annabi me ya ce? Attaqwa hahuna, tsoron Allah a nan zuciya take. Da yake abubuwan nan guda uku sirri ne, sai Allah ya haɗa su a aya ɗaya. Yayi wallazina amanu, kun ji imanu, Sirrun bainal abdi wa rabbi. Kutiba alaikum siyam, kun ji siyam, sirrun bainal abdi wa rabbi. La'allakum tattaqun, kun ji taqwa, shi ma sirrun bainal abdi wa rabbi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'iku za su yi ta kira cikin dare, suna ƙoƙari. Mai bacci ina, shi wannan kira ba zai amfane shi ba. Lokacin da suka ganka kana tsaye kana nafilfili, ko suka same ka kana karatun Ƙur'ani, ko kana tasbihi, kana tsarkake Allah, to bukatan ka ta biya, ka dace. Ka roƙi abin da za ka roƙa. Lafiya ne, ɗaukaka ne, mulki ne, sarauta ne, tsira ne. Aqbil wa ya bagiya sharri aqsir. Ya kai masharranci, ka dakata lokacin Ramadana, lokacin azumi, babu sharri a cikin wata. Walillahi al'utaqa minan nari fi kulli laila. Duk dare ana yanta mutum 70,000. Allah ka samu a cikinsu. Ya yan uwa, ga fa azumi ya zo, me muka shirya? Yaya Allah ka kai mu Ramadan. Addu'an da sahabbai suke, mu ma mu rinka yi: Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allah ka yi mana albarka a watan Ramadan, Allah ka yi mana albarka a watan Sha'ban, Allah ka yi mana albarka a watan Rajab, Allah ka kai mu Ramadana. Don haka yan uwa, wannan wata alal abwa, ga watan nan ya zo, kada mu yi wata wata, mu yi ƙoƙari mu shirya. Ina ma da muna da abinci, ina ma da mun tanadi kayan sallah wa iyalanmu, ina ma da muna da abubuwa na wadata, kawai sai mu tafi Makka mu yi umra a cikin Ramadan. Annabi ya ce duk wanda ya je lokacin umra, ya yi umra a Makka, wato tare da yana a cikin watan Ramadana, to kamar ya yi haji ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ko an ka tafi Makka, daman da za ka samu ai ba ta da iyaka. Ka samu daman sauran kwanakin, ka samu kuma 10 na ƙarshe. Kana iya tafiya ko farko farko, kamar kayi haji ne da Manzon Allah. Kana iya kuma bari ƙarshe a gama da kai domin ka samu daren Lailatul Qadari. Balle musu su Saudiya sun yi amfani da hadisin Ibnu Abbas. Ibnu Abbas yana da ilmin muka wanda Annabi ya roƙa masa, wanda sauran sahabbai ba su da shi. Don Annabi ya ce masa: Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wil. Allah ka fahimtar da Ibnu Abbas addini kuma ka sanar da shi fassaran Alƙur'ani. Duk sura da ta sauka da daddare ko da rana, ya san akan wanda ta sauka, ya san dalilin saukanta. Wata rana Sayyidina Umar ya tara manyan sahabbai, kowanne tambaye su me dalilin saukan iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sai ce me ci gabas da yamma, kudu da arewa, duk za a musulunta ta kowane nahiya. Kowane sahabi sai ce eh, ai abin da suran take karantarwa kenan. Duk bayan sun gama sai tambayi Ibnu Abbas, ya ce Ibnu Abbas, menene ka sani akan dalilin saukan wannan aya, wannan sura? Sai Ibnu Abbas ya ce ai dalilin saukan iza ja'a nasrullahi, ai nazalat litadullu ala qurbi ajalin rasul, ai ta sauka ne don ta nuna kwanan Annabi ya ƙare. Wannan shine dalilin saukan iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan na. Sai Sayyidina Umar ya ce to ni ma abin da na ji Annabi ya ce kenan. To haka Ibnu Abbas ya ce Allah yana magana akan Ashabul Kahfi, ka ya ce kaɗan ne suka san su, 'yan su ce ai su uku ne karansu na huɗu, ai su huɗu ne karansu na biyar, ai su shida ne karansu na bakwai. Ya ce ina cikin kaɗan da Allah ya ce wa ma ya alamuhum illa qalil. Ya ce ai ina cikin qalil ɗin, ai su bakwai ne karansu na takwas. Haka kuma Lailatul Qadari, ya ce na san daren Lailatul Qadari ɗin. Ibnu Abbas fa tarjimanul Qur'an, yana da gara'ibul Qur'an. Shi yasa su Saudiya suna aiki da wannan hadisi na Ibnu Abbas. Aka ce wane dare ne? Ya ce daren nan na 27. Shi yasa zaka ga Saudiya daren 27 sharqan wa garban, mai manatan wa mai sarata, an yi cikan kwari. In ka lura, idan aka yi daren Lailatul Qadari na go 27, To duk baƙi da makota za ka ga harami kuma bayan cikan da ya na kwari sai ka kuma ya ragu. To suna kyauta zaton yadda Ibnu Abbas ya ce daren nan na 27 shine daren Lailatul Qadari. Shi yasa ma Annabi ya ce man kama Lailatul Qadari, duk wanda ya samu tsayuwan daren Lailatul Qadari, to ya samu Lailatul Qadari kuma an gafarta masa. To yan uwa, abin da Annabi ya ce mu neme shi a ashirin awakhir, ƙasa 10 na ƙarshe, 21, 23, 25, 27, 29. Mu shiga itikafi 10 nan na ƙarshe don mu dace da daren Lailatul Qadari. Allah ka ba mu baiwanka ne, ka haɗa mu da shi. Allah ka kai mu Ramadan. La mubarak lana fi Rajab, barik lana fi Sha'ban, wa ballighna Ramadan. An ce lokaci yayi, ku biyo mu ku ji Ramadana da alherin da ke cikin watan Ramadana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.